Sheikh Masussuka ya raba gardama a kan rigimar da ta kunno kai a Sokoto. Wata gagarumar rigima ta kunno kai a jihar Sokoto, wadda ta tada hargitsi, ta tada yamutsi sosai. Kuma tabbas wannan rigima, idan ba Allah ne ya kiyaye yayyafa wa abin ruwan sanyi ba, to gagarumin yaƙi zai iya ɓallewa a Sokoto, ko ma a ce a arewacin Najeriya gaba ɗaya, a dalilin wannan al'amari da ya taso. To shi dai Sheikh Masussuka, kamar yadda aka sani, duk wani abu da ya shafi Izala ko ɗariƙa ko Shi'a, to shi fa wannan abin bai shafe shi ba, saboda baya daga cikin waɗannan ukun gaba ɗayansu. Domin 'yan Izala sun yadda da Alƙur'ani kuma sun yadda da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka 'yan Shi'a sun yadda da Alƙur'ani sun kuma yadda da hadisai, 'yan ɗariƙa ma haka. To amma shi Sheikh Masussuka akan wata fahimta yake ta daban wadda ba ta cikin waɗannan gaba ɗaya, wato fahimtar Ƙur'ani zalla, wadda babu ruwansu da kowane irin hadisi, mai kyau ne ko mara kyau ne, wato kyakkyawa ne ko kuma mai rauni ne. Ƙur'ani kawai suka sani shi kaɗai, da shi kuma suke aiwatar da dukkan ibadunsu. A taƙaice dai abin da ya faru a jihar Sokoto kusan abubuwa ne guda biyu. Na farko, fitaccen malamin addinin nan ɗan Izala, wato Sheikh Murtala Assada, wanda dama duk wanda ya san shi ya san shi akan aikin da yake yi, ya daɗe yana yaƙi da ta'addanci a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma ya daɗe tun ba yanzu ba yana gaya wa mabiyansa da almajiransa da sauran masoyansa cewa kowa fa ya sayi bindiga wanda zai kare kansa da iyalansa, tunda dai gwamnatin ta kasa kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kullum 'yan ta'adda suna mallakar manyan bindigogi, suna kuma amfani da waɗannan bindigogi wajen cin mutuncin mutane da kashe mutane da garkuwa da mutane, kuma gwamnati ta kasa maganin wannan matsalar. Don haka Sheikh Murtala Assada ya gaya wa almajiransa da masoyansa cewa kowa ya je ya sayi bindiga domin ya kare kansa da iyalansa. To shi dai Sheikh Murtala Assada tuni ya aiwatar da wannan kira da ya daɗe yana wa mutane cewa kowa ya sayi makami, wato bindiga, don shi tuntuni har ma ya riga ya sai tashi bindigar, ya kuma zo da ita har gurin da yake gabatar da karatu, ya nuna wa duniya cewa ga bindigar shi nan, kuma ya siye ta ne domin kare kansa daga waɗannan 'yan ta'adda 'yan bindiga. Kuma siyan bindigar nan da ya yi ya cika umarnin Allah ne. A gefe guda kuma akwai wani malamin Izalar ko kuma Ahlus Sunna a dai jihar Sokoton, wato Sheikh Musa Lukuwa Sokoto, wanda shi kuma ya fito yake tabbatar da maganan nan ta cewa wai iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne, kuma iyayensa da suka haife shi, wato Sayyidi Abdullahi da Sayyidatina Aminatu. To a dalilin waɗannan abubuwa ne dai sai ga wani ɗan daba ya fito yana cika baki da alwashi da kuma magana cikin izza cewa sai ya kashe Sheikh Murtala Assada Sokoto da shi da Sheikh Musa Lukuwa Sokoto, al'amarin da ya janyo sabon cece-kuce da hatsaniya a jihar Sokoton. Amma ga abin da Sheikh Murtala Assada ya faɗa akan wannan ɗan daba wanda ya alwashin kashe su.
Bangare na farko, gwamnatin jihar Sokoto. Bangare na biyu, masarautar mai alfarma sarkin musulmi. Bangare na uku, mallaman bidi'a. Wannan su ilƙa'in da zan yi na wasu saƙunna guda uku. Me yasa ni ce gwamnatin jihar Sokoto? Saboda ɗan ta'addana ya taho ya yi wa idi, ya yi maganganu, ya ce zai yi kisa. Gwamnati ta sani ko bata sani ba? Ta sani ko bata sani ba? To abin da ake son ku lura shine gwamnati babu abin da bata da masaniya. Wannan ɗan ta'adda laifi an ka kama shi da shi na kisan kai. Ya kashe mutane jihar Sokoto, hukuma ta kama shi, ta kai shi gidan yari. Shekara ta yi 6 gidan yari tare da sauran 'yan ta'adda 'yan uwa ne da hukuncin kisan kai. Amma kusa abin mamaki, gwamnatin jihar Sokoto ta ta sai. Saboda mi? Saboda lokacin siyasa ya zo, za a yi amfani da su wurin kamfen. Dama abin da an kai, masarautar mai alfarma sarkin musulmi tana da matsala da Malam Musa Ayuba Lukuwa. Gwamnatin jihar Sokoto tana da matsala da Murtala Asada. To yaya za a yi? Shine a yi amfani da wannan dama a ce Malam Musa ya yi maganganu ga iyayen manzon Allah, sai a yi amfani da wannan dama a yi ma masarauta maganin Musa Lukuwa, a yi ma gwamnatin Sokoto maganin Murtala Asada. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi.
Ko ta mutum, ko ta aljani, ko ta tsuntsu, bai yiwuwa ta mutu sai da izinin Allah. Ya kuke tsammani wannan ɗan ta'adda inda bidiyo guda ya ce zai kashe gwamna yana sake awa guda waje? To masu cewa a ɗau mataki ko a yi kaza, waɗanda kuka cewa a ɗau mataki suka sponsor ɗan harkar. Akwai wasu miyagun malamai da an kai amfani da su shekarun baya, an kai kisa nan jihar Sokoto, wanda ya ce ba a yi bai kai Murtala Asada kotu. Don haka takarda suka rubuta ma su faɗa ma ranar da za ka zo wurin su ka tuba, wallahi in ranar ta yi baka zo ba, za a zo a kashe ka. Muna da takardun nan, muna da bayanin duk mafi yawan mutanen da an ka kashe. To sun aza ko ina an ka latsa sanyi na sun faɗo hannunmu. Kuna fahimta? Don haka suna nan suna kulle-kulle su shiga nan su hita nan. Lokaci ya zo. Watannin baya kun san abin da sun kai akan maganar hubbari. Littafai mun ka karanta sun kai ta hauka. Ya kam mu yanzu akwai maganin mu kamar littafi. Yanzu maganar da Malam Musa Ayuba Lukuwa, in ana son a gama da shi, ya kamata sai a kawo mallamai a ce a haɗa su hilin sukuwa. Na rance da girman Allah, in an ka kai mu hilin sukuwa ba mu kafa dalili ba, a kashe mu, a yi mana hukunci. Don ku gani ba ita ta ba, ba maganar addini ta ba, wani personal interest akwai na a kashe mu. Wallahi kun yi sake, dan zaki ya girma. Magana da Malam Musa Ayuba Lukuwa ya tsakanin ku da Allah shi ya fara yin ta. Nan Najeriya manya manyan malamai sun yi ta ko ba su yi ta ba? Hadisi ne ya tabbata a Sahihu Muslim, malamai sun karanta, Sheikh Jafar Mahmudu Adam ya karanta, Albani Zaria ya karanta, Idris Abdul Aziz ya karanta, Sani Jalingo ya karanta. Haka manyan malamai a ƙasar nan sun karanta hadisin. Misa abu bai zama jidali ba? Saboda can ba a samun wani abu. Maganan Mallam Musa Lukuwa nan aka samun dan wani abu. Saboda mi? Shegin kwaɗai. Malami dan naira ta Allah ka ga mutum wallahi kullum bala'i da shi ƙara faɗawa, kullum ka gane shi wallahi kamar wanda an ka ɗauko da cikin kabari. To abin da ya kamata ku sani cewa makirci na an ka shirya. Abin da an ka shirya, wannan abin da kun ka ga an yi, an shirya wani fim. Abin da an ka so sai an zo an buga, an yi kashe-kashe, an yi komi, sai gwamnati ta ta yi mazurai da ce to ta yi kwamiti na bincike, an dakatar da Malam Musa Lukuwa da Murtala Asada daga kowane abu sai an gama bincike. Ba a gama bincike sai an gama zaɓe. Tashin hankalin gwamnatin jihar Sokoto, Murtala Asada ya sawo su gaba da su da Bola Tinubu. Ina jin ko yau na ko jiya mai girma gwamna yawa Murtala Asada martani. Ya ce kan wani ya hure muku kunne ya ce kan ku zaɓi Bola Tinubu. Wani na Sokoto ka hure ma mutane kunne ya ce kan wani na Sokoto ka hure ma mutane ya ce kan shi an maganar. Don haka gaba ta aka son a yi amfani da ita. Na Excellency, kayi sake, kayi sake. Abin da nika so da ku Allah, ku zama cikin Ku zama cikin natsuwa, ku zama amma cikin taitayinku, ku zama cikin taitayinku.
Ku yi shiru, ku yi shiru.
Allah maɗaukaki ya ba mu ƙa'ida: fa man itada alaikum alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci ya tsallake muku iyaka, kuma ku tsallake mai iyaka. Wallahi duk wanda ya kawo muna hari, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, sai dai uwa ta haihu. Muna faɗi jami'an tsaro su jiya, su rubuta su aje. Wallahi wannan magana ce ta aƙida, magana ce ta aƙida. Don haka wannan wallahi ko ɗiyanmu sai mun yi ma wasiya su gadi wannan faɗa. Wallahi ina ganin kashe Musa Luku wa jihar Sokoto to wani bala'i na Allah ya jarabi jihar Sokoto. Don wallahi yadda kuka son ku rayu haka muka son mu mutu. Sai dai abin da ya kamata ku sani, ku zama zuciyar ku buɗe take, ku zama zuciyar ku. Kai ka san in kan mutu a bisa ga wannan da'awa ta manzon Allah, Allah ka yi tare. Allah ya ji kan wani fitinin malamin sunna Ibn Hazm az-Zahiri, ya ce: munaya min ad-dunya ulumun abussuha wa anshuruha fi kulli badin wa hadirin, tu'awi ila al-Qur'ani wa sunnani allati tanasa rijalun zikraha fil mahadiri wa alzamu atraf as-suburi mujahidan hay'atun sarat fa awwal.
في حومة الودع أكرم موت للفتى قتل كافر يا رب لا تجعل همامي بغيرها تجعلني من قليل المقابر. منايا من الدنيا علوم أبصها, bururuka na a duniya ilmin muka da nake waƙa su. Tsakaninku da Allah, bayan yaɗa ilimi akwai aikin Malam Musa Ayuba Lukuwa? A karanta hadisi, a karanta Qur'ani, a yi bayani. Duk zaman ka dan biɗa dan ka shiga ne. Kana nan kana faɗa da da'awa, sai kaga ɗan kaɗai na jilsatul istiraha, yana rungume hannu, ya ce Allah na sama, ya ce ba a gini akan kabari, ya ce in hadisi ya tabbata daga manzon Allah ala ra'si wal ayn. Don haka munaya min ad-dunya ulumun abusuha wa anshuruha fi kulli badin wa hajirin, in yada su birni da ƙauye, wa alzamu aqrafa suguri mujahidan. Bayan yada ilimi birni da ƙauye, da'awa ta shiga ko ina. Bayan haka wa alzamu aqrafa suguri mujahidan, ina mai lizimtar iyakokin garuruwa, mujahidan, ina mai jihadi. Don haka ahli sunna wal jama'a bai zama haka nan ka sai hitila kwai, kan baka gane baka sai bindiga. Muhimmancin bindiga ya fi muhimmancin mota arewacin Najeriya. Waɗannan 'yan siyasa makaryata na, ina yi muku rantsuwa da Allah, abin da ya dame su zaɓen 2027 ba magana a tsare ka ba. Yanzu jihar Sokoto ta ɗau gumi, ga bala'i nan za a yi, amma ina yi muku rantsuwa da Allah, duk sadda aka kashe mutane Sabon Birni shekaran jiya, an zo cikin Kyaɓe an kashe sama da mutum 20 ko da aka yi, wallahi mai girma gwamna shi na wurin zaɓe wata jiha. Don Allah shi yasa hankalin suka tashi. Kuna fahimta? Shi yasa hankalin suka tashi. In akwai ire-iren waɗannan matasan masu jini a jika, waɗanda wallahi wala ya khafuna laumata la'im, zargin mai zargi da sukan mai suka ba ta sa mu ja da baya. Mu abin da muka cewa, duk wani wanda ya zo da wata magana, abin da aka cewa suna nan a gayyato su a zo da su. Me matsalar Malam Musa Luku da masarautar Sarkin Musulmi? Maganar wata. Me matsalar Malam Murtala Asada da gwamnatin jihar Sokoto? Matsalar cewa tsaro. In kun ka magance wannan matsala, ya isa ya koma suka ku. Amma yanzu suna gani sun san akwai matsala. Don wallahi ko bunsuru yayi shaharar da Luku yayi an haka kashe shi, akwai tashin hankali, balle malam. An dai kashe Malam Jafar, an kawar da kai. An kashe Malam Albani, an kawar da kai. An kashe Malam Umar Dan Mai Shiya, an kawar da kai. Allah ya ji kansu da rahama. Amma yanzu an zo jallayi, wallahi an zo jallayi. Masu cewa mun kai ma jami'an tsaro, mun kai ma jami'an tsaro, amma bisa duk wanda ka so ka ga laihin jami'an tsaro, dole ka yi musu uzuri. Mutum na yayi ta'addanci, yayi kisan kai, an ɗauke shi an kai shi gidan yari. Gwamna ya zo ya amso shi da gidan yari, ya ce ya yahe mai. Yanzu ya zo zai kashe wasu, wani jami'in tsaro zai na ya kamo shi. Kana kamo shi, gobe yana sa a ɗauke ka, saboda su jami'an tsaro sun fahimci akwai personal interest na gwamnati. To cikin jami'an tsaron akwai waɗanda sun ba da gudunmuwa, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, musamman jami'an tsaro na DSS, jami'an tsaro na farin kaya, muna roƙon Allah ya taimake su. Wallahi ina tabbata muku kashi 75 na lafawa wannan hitina, darakta DSS na jihar Sokoto. Abinda nika so in haska muku da wannan waƙi'a ta kwaru, ko da ta kwaru Murtala Asada bai Sokoto. Amma ni taso ni dawo, don na san min ni na san makircin da aka kullawa. Kuna fahimta? Malam Musa dattijo na, saboda haka shi abin da ya gani wanda zuciya ta take haka ta kowa take. Jihar Sokoto ɗaya zaka ganin mutum ya rungume kai ce Allah ya tsare ka, amma rami ya kabe ɗaya ya sa ya ruhe. Don haka da ni taso zan dawo, ban tsaya komi ba sai da nin nemi lauyoyi, ba ko jihar Sokoto ba, sun ka rubuta petition, muna korafi game da barazana ga rayuwar malaminmu. Petition na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, petition na biyu zuwa ga Director DSS na jihar Sokoto. To ba shi zai baku mamaki ba, ni da kaina na je nan nemi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da dama mu zo da ni da Malam Musa Lukuwa mu yi mai bayani ga abin da ka faruwa. Tsakaninku da Allah, abin da ka faruwa sai an huɗu jami'an tsaro? Amma saboda mu bi doka, mu bi tsari, mun ka nemi ya ba mu dama. Kun san abin da kwamishina ya ce? Bai ganin mu.
To shi dai wannan ɗan daba daga bisani ya fito ya faɗa cewa abin da ya sa ya yi alwashin kashe waɗannan malamai shine saboda kalaman da Sheikh Musa Lukuwa ya faɗa na cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne. To amma dai yanzu malamin nan ɗan Ƙur'ani zalla, wato Sheikh Yahya Masussuka, ya shiga wannan maganar, inda ya ƙoƙarin raba gardama ko kuma raba rigimar da take faruwa a jihar Sokoto.
Wato akwai nasiha kuma da nake so in aika jihar Sokoto. Akwai Wata tarzoma da muke ganin ta taso, ya kamata dukkan ɓangarorin su tsaya su sa hankali, su kalli jihar Sokoto, su kalli al'ummarsu don a zauna lafiya. Ita kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta shiga duka al'ummar ta ne. Dangane da wannan malami wanda ya ce iyayen Annabi 'yan wuta ne, to su mutanen gari sun fusata, shi ma kuma ya fusata da shi da ɗalibansa. To kai alga ta malam, a matsayinka na dattijo, na san akalla ka kusa shekara 80, don Allah ina so ka yi amfani da shekarun da Allah ya hore maka. Duk jagora na al'umma bai yin magana mai kaushi, saboda idan kai hushi matsayinka na jagora, to yanzu kana da yara waɗanda su ɗalibanka ne 'yan shekara 20, wani ɗan shekara 25, to kai ɗan 80, kai da ya kamata ka lallamo shi, to bai kamata a samu hushi daga wurinka ba. Muna fata a matsayinka na dattijo mai shekaru, kuma ka daɗe kana jagorancin al'umma, don Allah ka yi bayanai da za su sassabta al'ummar gari, kuma su ma ɗalibanka su sassabta su. Saboda da na ji maganar, gaskiya hankali na ya tashi, saboda jihar Sokoto duka ƙauyukan suna fama da tashin hankali, cikin gari ake gudowa. To in ya zama cikin gari ma an samu tashin hankali, to jama'a Sokoto ya za su yi?
Wallahi.
A ce wajen gari ga tashin hankali, kuma cikin garin ya zo ya ruɗe, to ya za a yi? Sokotawa ya za su yi?
Akwai matsala.
Don Allah ina son shi mai girma gwamna, al'umma shi ne gabaki ɗaya, da shi wannan malami da al'umma gari duka al'umma ka ne. Ka rungumo su, ka jawo su, ka san yadda aka saita wannan al'amari domin Sokoto ta zauna lafiya.
Gaskiya ne.